بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babban bagire mai albarka, ba don komi ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi wato addinin musulunci. Idan an ce addinin musulunci abu ne mai faɗi, ƙarƙashinsa akwai abubuwa da dama. Daga ciki akwai tauhidi, akwai sallah, akwai azumi, akwai kuma zakka, akwai hajji, akwai wasu abubuwa da dama. Wanda ita kanta sallah tana da abubuwa da dama a cikinta, kamar da azumi yana da abubuwa da dama a ciki, kamar da zakka ita ma tana da, wato ko ina akwai farilla, akwai nafila ciki, akwai mustahabbai, akwai abubuwan da ake kyamar a yi, akwai kuma abubuwan da 'yan ayin su za su bata, akwai abubuwan da 'yan ayin shi zai ƙara ma abin maiko sosai da sosai, saboda mi ƙarin ƙarfi ne ga wancan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya sunnanta mana shi. Abinda ake buƙata kurin gare mu mu ƙara sanin su. Kada mu manta mun tattauna akan wato azumi na tatawwu'i da kuma wato abin da ya shafi itikafi da wasu abubuwa. Duk da yake game da tatawwu'i na san da mun taɓa wasu abubuwa ne, ba mu taɓa wasu ba. Wato akwai azumomi na tatawwu'i waɗanda ba mu samu damar tattaunawa akan su ba, saboda gudun kada lokaci ya canye ba mu kai wajen wannan bagire da muke so mu kawo ba na zakatul fitr. Haka kuma wajen itikafi, idan an samu lokaci insha Allahu, wato kafin dai wannan watan ya ƙare, za mu yi ƙoƙari a tattauna game da wasu abubuwan da ba a ambata ba ciki waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko. A yau za mu yi magana ne game da abin da ya shafi zakatul fitr. Idan an ce zakatul fitr, ita ce zakar kono, wasu na cewa zakar da kai, wato zakar da ake ɗebewa a bayar ga miskinai, ko kuma simfofi guda takwas da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, wato na wajen zakka kenan. Duk da yake mu gidan malikiya an fi da son a ba da ita ga miskini da kuma fakiri, saboda su ne ke da buƙata. Kuma akwai dalilin al'imamu Malik akan haka, ko kuma 'yan malikiya. Da farko dai ita zakatul fitri wata sadaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yayi bayanin cewa farilla ce, bi ma'ana ta zama wajibi akan kowane musulmi mai hankali baligi wanda ya mallaki sauran abin da zai yi saura na abinci bayan abincin shi na wato mi abincin shi na yau da gobe. Ala kulli halin, ko da bai da abincin, zakatul fitr wajibi ce. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mutum baya da, amma bayan ƙare azumi sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya samu abin da zai basuwa, to hina iya basuwa mana. In ya basuwa dai an ɗara ta, saboda mi abin da za mu ji insha Allah. Ita wannan zakatul fitri wato tana da kimani na abin da za a ɗebe, kuma tana da nau'i. Yana da ɗebe ta ne daga cikin alkama sha'ir ko kuma burko, wani abin da ya kama da wannan, irin shinkafa, dawa, gero, masara da sauransu na dai abinci, tunda har cikin nau'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ausa'an min ta'amin. To shikenan, yanzu mun ji abin da ake ɗebewa, abinci dai ne na abin da ya shafi waɗannan ƙwayoyi. Sai dai akwai wasu ƙwayoyi da ke da tsada ƙwarai, kamar irin alƙamh. Duk da yake mu gidan malikiya da ƙamhu da buru da sultu da sha'ir duk guda ne, amma ƙamhu tana da tsada sosai. Ƙamhu tana da tsada sosai, wato kamar irin yadda alasa yake da tsada, musamman mutumin da ke rayuwa ƙasashen Larabawa yana gani alkama ƙamh tana da wato tsada ƙwarai bisa ga sha'ir. Sha'ir ta fi yawan kai ga hannun mutane sosai da sosai. To ala kulli halin, mu dai ga malikiya sa'i ne ake ɗebewa. Kamar ni zan ɗebe ma kaina, zan ɗebe ma iyalina, wato matata ko matana da ɗiyana da duk wani wanda haƙƙin ciyar da shi yake a kaina. Wayanda ko haƙƙin ciyar da mutum ciyar da su yake a kai su ne duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala zai bincike ka game da tarbiyyar shi ko kuma abin da ya shafi rayuwar shi ranar alkiyama. To irin wannan na haƙƙin shi na a kanka, banda kamar shugabanni. Yanzu hakimin gari ai haƙƙin al'umma gari suna hina a kan shi, amma ba shi ne zai ɗebe musu zakatul fitr ba, duk da yake ana mishi tambaya game da su. Shi ko wannan game da abin da ya shafi kiyada kenan, kiwo da aka bashi. A'a, ni mai gida lazumi ne in ɗebe ma kaina, in ɗebe ma matana da ɗiyana waɗanda suke wato ba su da sarari ko ba su da lafiya ko waɗanda ba baligai ba, waɗannan ne zan ɗebe musu. Kamar iyaye waɗanda suke fakirai, Ba su da sarari kuma ba su iya biɗowa, ba su da ƙarfi na biɗowa, wayannan duk ne zan ɗebe musu. Dalili kuwa a cikin wani littafi da muke ce ma Askari mu, wanda mai shi ya same shi suna Irshad Salik, yake cewa faslun talzamul musira nafaqatu abawaihi al-mu'dimain al-ajizain 'an al-kasbi. Wato fasali ne da ke bayanin cewa yana lazimta wanda an musir mawadaci nafaqatu ciyar da abawaihi iyayensa guda biyu, uwa da uba, al-mu'dimain amma wa'anda ba su da, al-mu'dimain wa'anda ba su da, ashe da suna da ciyar da su bai kama ne ba kenan. Al-ajizain ko da ba su da kuma sai ya zan sun kasa anil kasbi, wato ga sana'a ba su iya za su yi tsuwar wuri su samu sana'a wadda za su tsayuwa da kanta. Da ina da wadata iyayena ba su da amma suna da ƙarfin bidowa, har yau ga shari'a dai ciyar da su ba wajibi ne a kaina ba, kamar yadda mu gidan Malikiya aka tafi. To amma kullum mutum ya sani yana da kyau mu ribatu da wasu abubuwa. Akwai nauyi ƙwarai iri na wanda ya san ciwon kanshi, ya san abin da ake yi. A ce ina da wadata babana sai ya je ya wahala, wannan abin bai yi daɗi ba, duk da yake ba wajibi ba ne kamar wanda aka ambata. Amma kuma in ya zan baya da ƙarfi, baya da wani abin nan hanyar samun kuɗi, amma kuma ni ina da, to shikenan ya zama dole a kaina in ɗebe mishi zakatul fitri, wato wannan da muke ce ma zakafin da kai ko kuma zakka kono. Abin da ake ɗebewa shine sa'i, dan yana yiwuwa wani ya zan bai san abin da ake ɗebewa ba. Sa'i ba wannan mudun nabi ba, shi mudun nabi ɗin nan ana son in har da shi za ka yi misali to sai ka auna shi so huɗu. Huɗu ɗin shi shine sa'i, ko kuma maluma sun ce wato hannuwan matsakaicin mutum wanda ba dogo ƙwarai ba, ba kuma ɗan ƙarami ƙwarai ba, matsakaici. Idan ya cika hannuwan shi guda biyu, to hannuwan guda biyu su ne mudu. Da ya yi haka so huɗu to shi kenan ya ɗebe ma kanshi, sai ya yi haka so huɗu ya ɗebe ma matar shi guda, sai ya yi haka so huɗu ya ɗebe matar shi guda, ya yi so huɗu ya ɗebe ma matar shi, ya yi so huɗu ya ɗebe ma matar shi, in mata huɗu gare shi. In biyu ne haka zai yi so takwas nasu, in uku ne zai yi so 12, in su huɗu ne zai ɗebe musu tafi ko kuma mudun nabi 16, shine tare da shi zai ɗebe mudun nabi 20. Wannan shine abin da ya kama tsakanin wanda za su ɗebe in Allah ya yarda. Sai dai matsala idan yana da bawa fa ko baiwa, ne zan ɗebe mishi, saboda ai ba yadda dukiya ga hannun shi, dukiya shi ga hannuna take mafi yawa, haka al'amarin bawa yake. Duk da yake in an samu mai gida mai sauƙi ana iya bari ya babbawa da wani abu, to duk da haka dai ba akan bawan take ba, akan mai gida ne, shi mai gidan shi zai ɗebe mishi. Allah ya taimaka mana. Yaushe ake ɗebe zakatul fitri, yaushe take wajaba, kuma yaushe aka so a ɗebe? Tabbas zakatul fitri ana ɗebe ta ne idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an ce yau ranar Idi ko kuma gobe ranar Idi, bisa ga sabanin fahimta na malamai wanda suka yi, shi ma ba wai sun yi ne kan ra'ayi ba, don maslaha wadda za ta shafi addinin musulunci da al'ummar musulmi. Misali, akwai masu ganin cewa zakatul fitri tana wajaba ne lokacin da aka ce yau garin sallah ya waye za a je Idi, to shikenan ta zama wajibi in ɗebe makaina in dai ga abincin. Wasu kuma na ganin a'a, ai jiya wato daren sallah kenan, kafin a ce wato da faɗuwar rana, da rana ta faɗi shikenan ta zama wajibi har zuwa wato gobe ko kuma har zuwa dai lokacin da na ɗebe. To wane ya fi? To wallahu a'lamu, duk dai wanda aka yi dai gaugawa zuwa ga ɗaki na ɗa'a yana da kyau. Kuma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar umarni ga sahabbai da aikin sahabban su kansu, wato suna ɗebe zakatul fitri tun kamar saura kwana ɗaya ko kwana biyu, bi ma'ana sun kasance suna hitar da ita suna tarawa. Hamma haka ya tabbata ga Abu Huraira wata rana shi da ke tara zakatul fitr ɗin, kamar wadda riwaya ta zo, ya zo sai ya samu wani dattijo ciki, duk da yake bai dace in kawo wannan ba, zai ci lokacin mu ƙwarai tunda yana da tsawo. Almuhimmu dai kullum al'amari dai in an yi buƙatar mu a samu a gane, buƙatar mu a samu a gane. Kuma Abu Huraira ya kasance yana tara wannan abincin na zakatul fitri nan kamar yadda ake yi. To me yasa ake tarawa? Saboda in an tara sai a samu damar kimanta yadda za a yi a kai ma kowanne mutum gidan shi. To Abu Huraira duk ya shigo sai ya samu wani dattijo cikin wurin ya shiga, shine sai ya kama shi. In ya kama shi sai ya yi ta kawo, zan kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan tsohon sai ya yi ta cewa don girman Allah ka yi haƙuri, ka yafe mini, ban sake dawowa, iyali gare ni, kaza kaza. Abu Huraira sahabbai akwai tausayi, shine sai ya ce to ba za ka sake dawowa ba, ya ce ba zai sake dawowa ba. Sai kuma ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana zuwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake shi manzon Allah Ubangiji na sanar da shi gaibi, sai yake cewa ma fa'ala asiru kalbariha, yaya dan fursunanka da ka daure jiya Ya kasance? Ai wallahi kaji kaji ya kawo min uzuri, ya ce kaza kaza, amma na sake shi na ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ƙarya yake, zai dawo. Abu Huraira yana ganin dattijan nan tsoho ne, to kuma annabi baya ƙarya. Annabi baya ƙarya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai ma magana ta son ra'ayi ko ta son zuciya baya yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira sake dawo, ya sake ganin tsohon, ya ce wai ba kai ne kace ba za ka sake da ce dan girman Allah kai haƙuri, wallahi ka san iyali, yau ko mutum ya ce kaza, iyali na menene da irin uzuri da sauransu. Ƙarshe dattijan kuma ya sake zowa kuma ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, to me ake ciki? Dattijan da ya sake cewa hau, ya ce ai na sake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zai fa dawo. Dama na ce ina ganin ko da na ce zan yi bayanin wannan al'amari, mai yiwa lokaci ba zai ba mu ba, kuma haka al'amarin ya kasance. Amma zama na gaba insha Allah za mu aida kuma mu kai inda muke so mu kai insha Allah. Allah ya taimaka mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.